Shin da gaske ne ƙarancin makamai ne ya sanya ƙasar Amurka dakatar da yaƙi da ƙasar Iran? Masu saurare, ku biyo mu cikin wannan rahoto domin jin wannan batu da ake yi kan cewa ƙarancin makamai ne ya sanya Amurka tilas ta dakatar da yaƙi da Iran domin ba ta da isassun makamai, idan ta ci gaba za ta samu gagarumar matsala. Lamarin da dai Trump ya musanta haka. Lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya halarci wani taron tsaro a Pennsylvania a farkon wannan watan tare da shugabannin manyan kamfanonin ƙera makamai na ƙasar, babban saƙonsa shine a ƙera ƙarin makamai cikin sauri. Trump ya shaidawa shugabannin kamfanonin ƙera makamai a taron da aka gudanar a kwalejin horar da sojoji ta Amurka tare da sakataren tsaron ƙasar Amurkan cewa muna da makamai mafi inganci a duniya, amma muna buƙatar a riƙa ƙera su cikin sauri. Gwamnatin Trump ta bayyana taron a matsayin wani ɓangare na shirin farfaɗo da masana'antun ƙera makaman ƙasar na Amurka da kuma ƙarfafa ƙarfin yaƙin ƙasar, abin da wato sakataren tsaron ƙasar ya bayyana a matsayin rumbun 'yanci ko kuma ma'ajiyar makaman 'yanci. Sai dai abin da ba a fi mayar da hankali a kai ba shine yawan makamai masu tsada da kuma wato wahalar ƙerawa da Amurka ta lalata a kusan kwanaki 40 na hare-haren da ta kai Iran a ƙarƙashin Operation Epic Fury da kuma hare-haren wato ramuwar gayya da suka biyo baya. Gwamnatin Amurka ta ce zuwa yanzu yaƙin ya laƙume dala biliyan 30.5, inda mafi yawan kuɗin suka tafi wajen wato saye da amfani da makamai. Kafin tsagaita wuta ta fara aiki a ranar 8 ga watan Afrilu, fadar White House ta ce dakarun Amurka sun kai harare wato kan wurare sama da 13,000 a faɗin Iran. Haka kuma na'urar kariyar sararin samaniyar Amurka ta kakkaɓo sama da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami guda 1,700 da Iran ta harba a wannan lokacin. A halin yanzu Amurka ta dakatar da hare-harenta domin baiwa tattaunawar diflomasiya damar ci. Rahotannin jaridar New York Times ya ce an shawarci Trump da ya dakatar da shirin ƙara tsananta yaƙin saboda hakan na iya wato ƙara rage yawan makaman da Amurka ke da su. Sai dai Trump ya musanta cewa Amurka na fama da wato ƙarancin makamai. A wata hira da Wall Street Journal da ta yi da shugaba na Amurka, ya ce ƙasarsa tana da makamai fiye da kowace ƙasa a duniya, kuma fiye da abin da take buƙata. Wannan batun ya daɗe yana tayar da muhawara a gwamnatin ƙasar. A watan da ya gabata, lokacin da aka tambayi sakataren tsaron ƙasar Amurka kan lamarin, ya musanta cewa ma'ajiyar makaman Amurka na raguwa. Sai dai alamu sun nuna ya sauya matsayinsa. A makon da ya gabata ya shaidawa wato kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Dattawan Amurka cewa ma'aikatar tsaro ta Pentagon na buƙatar ƙarin dala biliyan 87 domin cike manyan gibi da ta fuskanta, ciki har da maye gurbin kayan aikin soja. Har yanzu dai adadin makaman da Amurka ta kashe da kuma waɗanda suka rage a ma'ajiyarta na cikin bayanan sirrin da ba a bayyana jama'a sun sani ba har yanzu. Sai dai bayanan da cibiyar bincike ta ƙasa da ƙasa ta Center for Strategic and International Studies CSIS da ke Washington ta tattara wasu bayanai wanda sun nuna cewa wasu wato nau'ukan makaman Amurka sun ragu matuƙa, kuma ba abu ne mai sauƙi a sake samar da su cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba. Mark, tsohon kanal a rundunar Marines ta Amurka kuma babban mai bada shawara a cibiyar wato CSIS, ya ce gwargwadon nau'in makamin ana iya ɗaukar tsakanin wato shekara 1 zuwa wato 5 kafin a ƙera makami mai linzami guda. Ya ƙara da cewa babu wata hanya da za a iya bi domin hanzarta wannan aiki. Sai dai tambayar da ake ci gaba da yi ita ce, ko da gaske ne Amurka na ƙarar da makamanta cikin sauri, kuma hakan zai iya shafar ikonta na aiwatar da ayyukan soji da cimma manufofinta na tsaro? Wannan babbar tambaya ce da ake yi. Shin da gaske ne an raunana ma'ajiyar makaman Amurka? Makamai mafi mahimmanci da Amurka ta yi amfani da su a yaƙin sun kasu gida biyu: makaman kai hare-hare daga nesa da kuma makaman kariyar sararin samaniya da ake amfani da su wajen kakkaɓo makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Daga cikin makaman da ake kai hare-hare da su akwai Tomahawk Land Attack Missile TLAM na daga cikin waɗanda aka fi amfani da su. Ana harba wannan makami daga jiragen ruwa ko jiragen ruwa masu nutsewa. Kuma yana iya kai hari kan wuraren da ke da nisan fiye da kilomita 1,600. Waɗannan makamai na baiwa ƙasar Amurka damar kai harare kan wuraren soja masu mahimmanci da kuma maɓoyar wato kwamandoji da sansanonin soja ba tare da jefa matuƙan jiragenta cikin haɗari ba. Binciken cibiyar CSIS ya ƙiyasta cewa an harba makaman Tomahawk sama da wato 1,000 a lokacin yaƙin, kuma ana ganin ma'ajiyar ba za ta koma yadda take kafin yaƙin ba sai zuwa ma'ajiyar ba za ta koma yadda take kafin yaƙin ba sai zuwa shekarar 2031. A cewar cibiyar, kowane sabon nau'in makamin Tomahawk na laƙume kusan dala miliyan 2.6. A ɓangaren kariyar samaniya kuwa, makamin Patriot shi ne aka fi amfani da shi. Wannan makamin ne ake harbawa daga ƙasa domin kakkaɓo jiragen sama da makamai masu linzami da aka harbo. CSIS ta ƙiyasta cewa an yi amfani da makaman Patriot har guda 1,430 daga cikin kimanin makamai 2,330 da Amurka ke da su kafin wato yaƙin ya fara. Kowane makamin Patriot yana laƙume kusan dala miliyan 4, duk da cewa ana amfani da su wajen kakkaɓo jirage marasa matuƙa na Iran waɗanda farashin su bai wuce tsakanin dala 20,000 zuwa wato 50,000 ba. Masana sun ce maye gurbin waɗannan makamai ba abu ne mai sauƙi ba. Mark, babban mai ba da shawara a cibiyar CSIS, ya ce ana ɗaukar shekaru da dama kafin a ƙera makami guda. Ya ce ko da za a ware kuɗi a yau, ba za a samu sabon makami ba sai bayan shekaru 3 ko 4, wani lokacin ma fiye da haka. A cewarsa makaman da ake karɓa a yanzu su ne waɗanda aka amince da kuɗinsu tun a shekarar 2023. Hankali ya karkata kan Taiwan da Pacific. Yaƙin da Amurka ta yi da Iran ya zo ne a daidai lokacin da ake fara tattaunawa kan abin da wasu jami'an sojin Amurka ke kira Davidson Window, wato lokacin da ake ganin yiwuwar China ta kai hari kan Taiwan na ƙaruwa. Wannan batu ne da aka daɗe ana muhawara a kansa wanda ke da mahimmanci ga sojojin Amurka a yaƙin Pacific. Ya samo asali ne daga wani wato zaman sauraron ƙorafi a Majalisar Dokokin Amurka. Ya samo asali ne daga wani wato zaman sauraron ƙorafi a Majalisar Dokoki a shekarar 2021, a lokacin da wato Admiral Philip Davidson, wanda a wancan lokacin ke jagorantar dakarun Amurka a yankin, ya yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar mamayar Taiwan cikin shekaru 6 masu zuwa. A shekarar 2023 kuma, tsohon daraktan hukumar leƙen asiri ta Amurka CIA William Burns ya yi hasashen cewa China na iya zama cikin shiri na kai hari kan Taiwan zuwa shekara ta 2027. China ta daɗe tana cewa za ta sake haɗa wato Taiwan da ƙasarta, inda take kallon tsibirin da ke mulkin kansa matsayin wani lardi da ya ɓalle daga cikinta, duk da cewa bata ce za ta yi amfani da ƙarfi kai tsaye ba. Bata taɓa wato kawar da yiwuwar hakan ba. Har yanzu dai ana tababa kan ko Amurka za ta shiga yaƙi domin kare wato Taiwan idan China ta kai hari. Sai dai duk da wato rashin bayyana matsayinta a fili, Amurka na ci gaba da baiwa Taiwan makaman kariya. Mark na cibiyar CSIS ya bayyana ƙarancin makaman Amurka a matsayin wani rauni, inda yake cewa Amurka ba za ta sami yawan makaman da take so ba idan rikici ya ɓarke a yankin Pacific. A cewarsa, hakan na iya ƙara haɗarin barin dakarun Amurka ba su shirya yadda wato ya kamata ba. Dakarun Amurka ba su shirya yadda ya kamata ba wajen fuskantar ɗimbin makamai masu linzami da jiragen yaƙin China. To a yanzu dai masu saurare, kamar yadda ku saurara, abin da ya bayyana ƙarara shine ƙasar nan ta Amurka gaskiya ne tana fuskantar ƙarancin makamai, duk da irin yadda Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, da kuma sakataren wato tsaron ƙasar Amurkan ke musanta irin wato raunin da suka samu na makamai. Kuma a yanzu ana ganin wannan rauni na makamai zai ba wa Amurka babban illa, musamman ma idan yaƙin Pacific ya ɓullo tsakanin China da kuma ƙasar Taiwan. To masu saurare, me za ku ci kan haka? Shin wannan ya bayyana cewa ƙasar nan ta Iran ta yi wa Amurka babban illa? Muna so mu ji ra'ayinku haka, mun gode.